Ƙuri'ar Zinare wani sabon kafce ne daga kamfanin Algaita Dub Studio. Yankin Turangini wani ƙauyen ƙayayau ne wanda ci gaba da ababen more rayuwa ba su kai ga isa ba. Kafatanin garin na Turangini babu banɗaki ko guda ɗaya, mutanen garin suna kewayawa jeji ne domin yin bayan gida. Wannan yanki na Turangini yana ɗauke da manyan ƙabilu guda biyu, 'yan kudanci da 'yan arewacin yankin. Akwai 'yar tsama sosai a tsakanin 'yan kudanci da 'yan arewacin yankin na Turangini. Shugaban yankin ya yi ƙoƙari matuƙa gaya inda ya samar wa mutanen yankin banɗaki na farko a garin. Jiƙaƙƙiyar da ke tsakanin 'yan kudanci da 'yan arewacin Turangini ta ci gaba da wanzuwa ranar da za a ƙaddamar da banɗakin da aka gina wa mutanen yankin, inda kowane ɓangare ke ganin banɗakin na ɓangaren su ne su kaɗai. Wannan banɗakin dai shi kaɗai jallin jal shi ne gaba ɗaya kafatanin mutanen ƙauyen za su dinga shiga. Rigima ta sarƙe tsakanin 'yan kudanci da 'yan arewacin Turangini a kan wannan banɗakin guda ɗaya kamar rai, har ta kai ga an tafi a gaya wa shugaban ƙauyen ya raba rigimar ta hanyar faɗan banɗakin na wane ɓangare ne. Shi wannan shugaba ya samu soyayyar mutanensa sosai, haka zalika suna girmama shi tare da bin umarninsa. Shugaban yankin ya iso gurin ƙaddamar da banɗakin, inda ya tabbatarwa da mutanen ƙauyen banɗakin na kowa da kowa ne, ba wai na ƙabila ɗaya ba. Sai dai kafin ƙaddamarwar sai aka yi rashin sa'a kare ya riga su shiga banɗakin. Nan take shugaban ƙauyen ya buƙaci a wanke banɗakin, amma gaba ɗaya mutanen nan suka yi fuska. Jarumin fim ɗin ya yi fitowa iri ta daban a daidai nan. Jarumin wanda mutane suke kiransa da sunaye kala-kala na tsawon lokaci. Dogon lokacin da aka ɗauka ana kiransa da sunaye mabambanta ya sa har ya manta sunansa na asali. Sunayen da aka fi saninsa da su su ne Smile da kuma Jaki, wato dabba. Smile yana da haƙuri da kuma juriya, ba shi kuma da girman kai. Sana'ar Smile ita ce aski, yana da ɗan uwa da suke zaune tare, yake kuma taya shi sana'ar aski. Baya ga aski, Smile yakan yi kowane irin aiki, walau na ƙarfi ko kuma aike, a ba shi ladan aikinsa. Smile da ɗan uwansa suna rayuwa ne a titi, irin rayuwar da Bature ke cewa street life, ma'ana dai ba su da gida, a ƙarƙashin bishiya suke rayuwa. In dare ya yi, Smile yana da zani da ya saƙale a jikin bishiya, ya yi irin lilon nan na kwance da yara suke yi. Wannan shi ne gadon baccinsa, yayin da ɗan uwan nasa yake kwana a dandaryar ƙasa. Yayin da ake rikicin wanke banɗakin ne, kowa ya ƙi yadda ya wanke, sai wani a cikin mutanen ya ba da shawara a kirawo Jaki ya wanke musu banɗakin. Ko da isowar Jaki ya wanke banɗakin. Shugaban yankin ya ba da ladan aikinsa a bashi, amma saboda rashin adalci irin na mutane, sai wanda aka bawa kuɗin ya hana Smile kuɗin aikinsa. Shi kuma Smile saboda haƙuri irin nasa sai ya haƙura duk da ya san an ba da kuɗin. Smile da ɗan uwansa suna rayuwa ƙasƙantacciya a cikin wannan yanki, suna fuskantar wulaƙanci da rashin ƙauna matuƙa gaya a gurin al'ummar Turangini. A wannan rayuwa da Smile da ɗan uwansa suke yi a titi, aka bi dare aka sace kuɗin cinikin askin da ya daɗe yana tarawa, hakan ne ya sa ya nemi ya buɗe asusun banki. Ya je buɗe asusun, jami'ar bankin a ƙauyensu ta ce masa sai yana da katin zaɓe. Wannan dalilin ya sa Smile yin katin, kana aka buɗe masa asusun. Wannan katin zaɓe da Smile ya yi, ya haddasa masa farin jini gurin 'yan arewaci da 'yan kudanci, domin kowane yanki yana buƙatar ƙuri'ar Smile domin cin zaɓe mai gabatowa. An ƙididdige mutanen kudanci da na arewacin yankin yawansu ɗaya. Saboda haka kowane ɓangare yana buƙatar ƙuri'ar Smile domin lashe babban zaɓe da za a yi. Wannan ya sa ƙuri'ar Smile ta zama ta zinare. Wannan ƙuri'a ta dawo masa da martabarsa ta ɗan adam, ta samar masa da gata fiye da sauran mutanen yankin. Darajar da katin zaɓe ya kawo wa Smile ciki har da sabon suna.
Inda jami'ar banki ta yankin Turangini ta taya shi zaɓen suna mai kyau. Sakamakon manta sunansa na asali da ya yi tun a zamanin ƙuruciya, aka daina kiransa da sunan. Hatta da mutanen ƙauyen ba wanda ya iya riƙe sunan Smile na gaskiya. Hakan ya sa jami'ar bankin ta taya shi zaɓen sunan da za a saka masa a katin zaɓen, wanda kuma da shi ne za a ci gaba da kiransa da shi daga lokacin. Sun samu matsaya shi da jami'ar banki, inda ta ba shi sunan Mandela, wato fitaccen ɗan gwagwarmayar neman 'yancin baƙar fata a ƙasar South Africa. Sharhin fim ɗin Ƙuri'ar Zinare kenan. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna like sannan ku yi sharing. Sa'an nan muna maraba da comments ɗinku.